تحققا يا أم.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan nan Allah subhanahu wataala godiya da ya nuna mana wannan lokaci mai falala, mai taron albarka, mai kuma tsada daga cikin rayuwarmu a wannan shiri mai suna Taska ta Alƙur'ani, wanda wannan shiri yakan ɗauko aya daga cikin ayoyin Alƙur'ani ko wani ɓangare daga cikin aya ya mana bayanin ta a taƙaice, a dunkule, ya kuma cire mana saƙon da ayar take isarwa a taƙaice, ko kuma darasi abin da za mu fahimta a cikin wannan aya, wanda wannan tasha mai albarka, tashar Africa TV 3, ta ɗauki nauyin kawo wannan darasi lokaci bayan lokaci. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya saka musu da alkhairi, ya datar da su zuwa ga abin da zai amfani al'umma. A yau muna ɗauke da wata aya wanda Allah subhanahu wataala ke mana bayani akan mahimmancin inda za mu zauna, ko kuma majalisi, ko kuma inda kake zama cikin al'umma, ya kamata kasance a irin wa'innan gurare. Allah ke cewa wa qad nazzala alaikum fil kitabi an idza sami'tum ayati llah yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taq'udu ma'ahum hatta yakhudu fi hadithin ghairi. Allah ke cewa wa qad nazzala alaikum, lalle an saukar a cikin littafi. A ƙira'ar Asim, kamar yadda Shati ya faɗa, wa ya sofa nutihim azizun wa hamzatun sai utihim fi darki kofin unzila anhum asiyun ba'du nuzila, unzila anhum asiyun ba'du nuzila. Asim yana karanta wa qad nuzila alaikum bi dammin nun wa kasri zal, baqi alqurra kuma sai karanta bil fath wa qad nazzala alaikum. Allah ke ba mu labari cikin wannan aya yake cewa lalle an saukar a cikin littafi, shine Alqur'ani, an idza sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahza'u biha. Idan kuka zauna a guri ko kuma in kuna guri, a yayin da kuka riski waɗanda kuke tare da su a majalisi ko a inda kuke zama na yau da kullum ko a ina ne ma, ka ji cewa ana kafirci ma ayoyin Allah ko kuma ana izgili da su ko ana saɓan Allah, Allah ke cewa to maza maza ka bar wannan gurin. Fala taq'udu ma'ahum, kada kai duka zauna a wannan guri, ka bar gurin. A wata aya Allah yake cewa ka musu umarni da cewa su canja wannan magana, wato ka musu dabara da hikima ku canja wannan abin da kuke yi zuwa ga abin da ba saban Allah ba ne, ba kafirci ba ne ga ayoyin Allah. In ko ba haka ba, to kada ka yadda ka zauna a wannan gurin. Fala taq'udu ma'ahum hatta yakhudu fi hadithin ghairi. Kada ka yadda ka haƙura ka zauna a wannan guri kana kallo ana kafirce ayoyin Allah, ana saban Allah, ka zauna a gurin. In ka zauna me zai same ka? Allah ya ce innakum idan mithluhum. A yayin da ka zauna a irin wannan gurare da ake saban Allah ko ake kafirce ma ayoyin Allah ko ake izgili da su, ake wasa da su, Allah ya ce innakum idan mithluhum, kai ma din irin su ne kenan. Kenan kaga abin da wannan aya take isar mana sakonta shine a yayin da ake saban Allah ko ake izgili da ayoyin Allah ko ake kafirce ma ayoyin Allah, idan ka zauna a gurin, ma'ana ka yadda da abin da suke a wannan guri kenan. Kenan wanda zai je gun fati ko gun sheƙi aya ake yin abin da aka ga dama na sharholiya, ko da baka yi abin da ake a gurin ba, zaman ka a gurin dalili ne na cewa ka yarda da abin da ake a gurin, matuƙar ba ka je musu wa'azi ba ne ko faɗakar da su. Amma ka zauna a gurin ka yi shuru kana kallon wannan al'amari ana yi, ba hana su kai ba, ba wa'azi ka musu ba, kana gurin, to wannan yana cewa ka yarda da abin da ake yi, wanda kuma hakan laifi ne mai girma a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda izgili da addini, kamar yadda ya gabata a cikin darasa da muka yi, yana da haɗari wanda yakan kai ga mutum ga kafirci. Muna fatan Allah ka tsare mu da izgili da addini. Kuma a yayin da aka saba ma Allah ka zauna a gurin, to kana jin daɗin abin da ake yi kenan. Dole ne ka bar gurin. In ka iya musu umarni su bari, to in baka iya ba, to ka bar gurin, saboda in fitina ta zo ko azaba Allah za ta iya gamewa da kai. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu da yin aiki da wannan aya da sauran ayoyi na Alƙur'ani ga baki ɗayansu da hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu ladan shi, abin da muka yi kuskure Allah ka ba mu ikon gyarawa kafin mutuwa ta riske mu. Wa subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Ma da shiri na gaba insha Allah. Wassalamu alaikum.